Alaikum wa rahmatullah. A dangane da wannan dambarwa da take ta faruwa akan Sheikh Malam Lawan Triumph, lalle ya kamata a kawo ƙarshen ta cikin hikima da dabara. 'Yan siyasa su cire bukatunsu daga ciki, su kalli jihar Kano, kuma su kalli martabar wanda ake magana a kai, fiyayyen halitta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mai girma mataimakin gwamna ya fito miraran ya nuna siyasa a cikin al'amarin nan, ya ma ambaci kalmar siyasar. Mu ji wani mataki da gwamnati ta ɗauka na cewa ba da yawunta ba. Idan shiru, suna cewa as-sukutu rida, shiru tana nufin yadda. Idan gwamnati ta yi shiru bata ce komai ba akan mataimakin gwamna, to ya nuna cewa ɓangaren ra'ayin gwamnati ne wannan abin kenan da ya faɗa. Muna tsaka da wannan kokwanton sai muka ga Wada Sagagi ya ce an dakatar da Malam Lawan Triumph daga dukkan wani wa'azi. Amma daga bayanan da muke samu, domin kwamitin shurar da aka kafa akwai 'yan Izala a ciki, akwai mutanenmu. Daga bayanan da muke samu, kwamitin shura su ma sun yi mamaki da suka ga wannan sanarwar, ba ita ce matsayarsu ba. Matsayar da suka cimma bata ce a hana Malam Lawan Triumph wa'azi gaba ɗaya ba. Kafin ne wannan bidiyon sai da na taro minti 3 da wani abu na bidiyon Sagagi don in kiyaye abin da ya faɗa. Na ji dama ra'ayinsa ya faɗa don ya nuna inda ya karkata, ko kuma da yawun kwamitin shura ya magana. Da na taro sai na ji cewa oke, dama maganar tashi ya kamata hankali ya kiyaye, akwai da malmala a ciki. Idan na haddace kalmomin da ya amfani da su, su ne kamar iya so ya ce wasu a kwamitin shura sun kawo shawarar a hana Malam Lawan cewa komai yanzu akan wannan kadiyar da ma sauran wasu malaman, a dakata har sai abin da hukunci ya bayar. Haka ya faɗa. Amma a sanarwarsa sai ya ce don haka an hana Malam Lawan dukkan wa'azuzzuka, karatuttuka da yake yi. Wanda shawarar da wani ya kawo a 'yan kwamitin shine hana Malam Lawan magana akan wannan kadiyar. Wannan kuma ya kamata, daidai ne. Kai ya ce komai, in iya da wata hujja ya tanaje ta ya ajiye har sai ran da aka gayyace shi sai ya ba da bayani. Wannan shawara ce mai kyau. To kaga dan haka sai yana cewa alamu suna cewa a kwamitin an amince da wannan shawarar ta Malam Lawan kai ya ƙara cewa komai akan wannan kadiyar har sai lokacin da aka gayyace shi. Amma sai Wada Sagagi ya faɗi abin da ba shi kwamitin shura suka tsayar ba. Ya ce an hana Malam Lawan duka wa'azi ne. 'Yan kwamitin shurar wasu sun ba mu bayanin da yake nuna cewa su ma sun ga sanarwar saɓanin abin da suka zartas. Wannan zalunci ne. Ka ringa fitowa kana gaya wa mutane muna yin wannan abin ne khalisan li waje illa Allah. Ba ɗan siyasa ba ne, ba za ka yi masa siyasa ba. Ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah. Allah ya wuce kai wasa da yake biya bukatarka. Kalmar da kake faɗi khalisan li waje illa, shi ba za ka zole shi ba. Iya da yanda zai kama ka ya wulaƙanta kai, kaskantar da kai idan kai wasa da shi, kai siyasa da shi. Allah ba abin wasa ba ne ba. Idan gwamnati, bayanin da muka samu gaske ne, ba kwamitin shura sun cimma wannan matsayin ba ne ba, to ba za mu zargi Abba ba, domin abin da mataimakin gwamna ya ba dole ba ne Abba ya ji daɗi. Abin da Wada Sagagi ba dole ba ne Abba ya ji daɗi. Abin da Abba yi ba dole ba ne ya zama ra'ayin Kwankwaso, duk da suna da ra'ayi ɗaya, amma za su iya saba a wani guri tunda 'yan adam ne. Mai girma gwamna, muna ma kyakkyawan zato, kai mutumin kirki ne. Mai girma gwamna, kana da kyakkyawar zuciya, kowa naka ne. A duk bayan da muke samu har daga wanda take cikin gwamnati da 'yan adawa, sai dai ka ji sun ce akwai 'ya'yan iska a cikin gwamnatin nan, amma na rantsa da Allah sukan ce amma Abba mutumin kirki ne. Mai girma gwamna, ka kula da 'ya'yan kuka masu jawo wa uwarsu jifa, domin duk kukar da ta 'ya'ya, a ƙoƙarin mu sha wannan 'ya'yan kukar sai mun kai mata jifa. To kaga ta iya yiwuwa wajen kai jifan mu samu kukar, amma mu 'ya'yan muke hari. Mai girma gwamna, kai mutumin kirki ne, kana da kyakkyawar zuciya, kuma ka faɗa cewa a ji tsoron Allah. Haka sakataren gwamnatin ka ya faɗa, ya ce Abba ya ce Dan Allah yana roƙon mutane su ji tsoron Allah, kar su sa siyasa a cikin wannan abu. Mai girma gwamna, ya manya-manyan ofis a kusa da kai za su ringa shigo da buƙatarsu da siyasarsu da adawarsu ta siyasa, ba mu ji kai Allah wadai da abin da suke yi ba, mu yadda cewa da gaske kake roƙon cewa kar a sa siyasa a ciki? Mai girma gwamna, a kalli wannan al'amarin da idon basira. Muna fatan Ubangiji ya kaddara zaman lafiya da kwanciyar hankali a jihar Kano. Wallahi ko bisa zalunci za a kama Malam Lawan a hukunta yi, mu ba za mu fito zanga-zanga ko ta'addanci ba. Ni dai ba zan fito ba. Ko bisa zalunci za a ce an fasa jin ta bakin Malam Lawan, kawai hukunta shi za a yi tunda baya gwamnati, mu ba za mu yi ta'addanci ba, ba za mu yi abin da ya saba wa zaman lafiya ba. Ba a koya mana ba, mu karatu aka koya mana. Amma abin da muka tabbatar shine ba wani mutum da zai iya kayar da gaskiya. Ka da ya kayar da Malam Lawan din, amma gaskiyar ba ta je kasa ba. Ya ce gaskiyar magana. Don haka mu abin da muke so mu sani cewa kwamitin shura ba su suka cimma matsaya an hana Malam Lawan dukkan wani wa'azi a jihar Kano ba, gaske ne? In gaske ne, to me yasa mai sanarwa ya fito iya da babban ofis ɗin gwamnati ya ƙara tashi buƙatar a ciki, ya ce duka wa'azi? In su sun ce sun hana shi ya wa'azi, ya ƙara cewa wani abu akan wannan kadiyar, ya mai sanarwar ya ƙara buƙatarsa a ciki? Wannan muke so kawai mu sani don mu samu nutsuwar za a mana adalcin da ake cewa za a yi. Yawwa, shi kansa Wada Sagagin mu ne kyakkyawan zato, wataƙila bayanin da muka samu akwai kuskure, wataƙila kuma ba mu fahimce shi ba, wataƙila kuma ba wata manufa ce da shi ba, kuskure. Amma muna buƙatar a gaya mana abin da za mu nutsu, ba san zuciya da san rai aka sa ba, don mu yadda ba siyasa a ciki. Shine ɗan adalcin da muke nema a gurin iyayenmu. Mai girma gwamna, su Sagagin duk iyayenmu ne. A gaya mana me ya faru. Ko dai ƙarya ne, kwamitin shura ne ya ce duka wani wa'azi Malam Lawan ya daina yi? Tunda an ce ba za a yi wani hukunci ba sai an jira abin da kwamitin shura ya faɗi, ya za a zo a yi hukuncin da ba su sani ba? Malam Lawan, ina maimaitawa, dan APC ne, baya yin Kwankwasiya kuma ba zai ba. Amma ai mu muna Kwankwasiya, kuma a cikin mu akwai yan Kwankwasiya wanda duk mun san su, har mun bari gare su, yan Kwankwasiya ne. To me yasa dole ahli sunna mun yi Kwankwasiya gaba ɗaya? Wanda ba zai yi ba a cikin mu, muna tare fa muka raba ra'ayi. Malam Lawan yana yin wata jam'iyya daban, ina wata jam'iyya daban. To dan me zaka ce kai dole sai mun yi? Ka waye kai? Dan haka ba za a yi Kwankwasiya gabaki ɗaya ba, amma wajibi ne a yi wa kowa adalci. Wassalamu alaikum.